An yi maganar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake sa ta a cikin mahaifa, kuma baye na ɗan adam da ake yi a likitance, shi ma a yi wannan ya matsayinsa a shari'a?
A shi baye a matsayinsa a shari'a suna kiransa a talqihu suna'i. A talqihu suna'i shi a shari'a ta musulunci mustahabi ne, ba ma ja'izi, mustahabi ne, an so a yi shi. Saboda malaman shari'a suka ce an so a yi saboda Annabi alaihi salamu so yake a haihu. To muddar za a yi hanyar da za a haihu, to an aiwatar da abin da ake so. Amma abin da ake so a baye, almuhafaza ala akhlaqiyat. Akhlaqiyat ake so a kiyaye, shine professional ethic. Sai an kula da professional ethic. Me professional ethic? Saboda shi a musulunci idan za a yi baye, to akwai matakai da za a duba. Na farko, sai an lura cewa wannan nuɗufa shigarta mahaifa sai da izinin Allah. Wannan shine abu na farko. Su kwa Turawa at random suke, kawai haka suke yadda suke so. Har kyauta ake donation na kwai da to kyauta na ɗigon mani. To musulunci ba zai karɓi wannan ba. Wani namiji yana da rai ɗinsa lafiyayyu, wata mace ba ta haihuwa, sai ce ya ba ta kyautar nasa, a ɗauka a haɗa da nata kwan a sa mata mahaifa ta yi. Musulunci a gurinsa haramun ne. Ba za a wato sai wanda Allah ya halatta, shine da aure. In aka samu mace ta kasa haihuwa ko ba ta haihuwa, aka duba aka ga a wajen kwanta ne ba zai iya haɗuwa ya fita shiga wancan gurin ba, ko kuma shi namijin shi ne nasa ba shi da taki, bai kai adadin miliyoyin da ake so ba, in bai kai ba zai haihu ba. Amma ana so za a iya ɗauka a ciro. Hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu, wani fitar ruwan ba za a iya samu ba, sai an bi likita ya bi har gindin maganin sai ya ciro, sai a je a saka shi a incubator. Wani kuma an bi ma ba za a tar da shi ba, sai an yi ta ƙoƙarin matso shi, sannan a sakato shi da ƙyar za a samo shi. Da duk wannan matakan guda uku, likitoci suna sanin kowane namiji akwai gwargwadon yadda ake bi masa. To idan aka yi wannan, to ita kuma matar za a ɗauki nata kwan, za a saka shi a incubator. In aka haɗa su, in suka haɗe suka fara rayuwa, to sai kuma a cira, sai a saka shi a cikin mahaifarta. To matarsa ce ta aure, to wannan halak ne. To akhlaqiyat ɗin da ake so, suna da banki na sperm, bank of sperm. Shi banki kamar yadda ake aje jini a asibiti, haka suke aje wannan. To akhlaqiyat ɗin da ake kiyayewa, in aka cire namijin wanci, to dole ne a bi a yi duka abu sosai, a rubuta sunansa, wane ɗan wane, wane ɗan wane na guri kaza, a tantance da adireshinsa, da rikici ba zai shiga ba. Don a faɗi sunan mutum ɗaya biyu, a iya samun wani mai irin wannan, sai an tantance wadda ba za a sami mai irinsa ba. Na guri kaza, na guri kaza, mai lamba kaza, ɗan uwansa wane, sai a rubuta ajiye. Matarsa wanci, yar wane, ta guri kaza, mai adireshi kaza, wanda aka ɗauka rana kaza, namijinta rana kaza, an rubuta. In aka zo sawa, sai an karanta dalla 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 dalla, an bi dukkan data ta mijin, an bi dukkan data ta mace, domin ka ai kuskure a ɗauki ƙwan wata, a ɗigon manin wani a haɗa ba masu aure ba. Ko shi wannan an gama ɗaukar nasa, a je da ka a ɗauka, a ɗauki nasa a sawa wata, a ɗauko na wani a sa tasa matar. Wannan shine akhlaqiya ɗin da musulunci dole sai an kula da wannan. In aka yi wannan shikenan, aka haɗa, in Allah ba da sa abin ya haɗe ku aka haihu, shikenan. Sannan na biyu, ba za a ciri ɗigon mani na namiji a ɗauko ƙwan wata mace a haɗa ta ta aure Kuma a ɗauko kishiyarta a saka mata ba. Ɗigon maninsa in ya shiga cikin wannan mahaifar halak ne, saboda matarsa ce ta aure, amma ƙwan waccan ya shiga mahaifarta ba halak ba ne, haramun ne. Ko da matarsa, ai ƙwan ba nata ba ne, na wata ne. Ba dalilin da za a ɗauki nata a saka wa wata. Iyayenta da suka haife ta da kakanni suna da haƙƙin da ba za a yi musu haka ba. Ba za a yi ba. To in aka yi kutsa da ka ba a tambaya ba, aka yi irin gaban kai da yake ɗan adam ka san ruwa ne, shi ke wa kansa hanya da kansa. In mutum yi wa kansa hanya da kansa, aka ɗauko aka haɗa ba tare da sun tambaya ba, sun aikata haramun. Amma kuma ya haɗu. Amma ɗigon na aure ne na namijin. To saboda haka wannan ɗa da aka samu na mahaifinsa ne. Amma wacce ce uwar kuma? Wadda ta haife shi ko kuwa wacce aka ɗau ƙwanta? To nan rikicin yake ai. Eh, wannan rikici ne. Ƙwarai kuwa. Ana zaune waɗansu manyan alƙalai a ƙasar nan suka bugo mun waya, sai ga matsala an samu, ya za a yi? An je kotu, an je an rasa yadda za a yi wannan. Ya za a yi? Sai muka zauna aka yi ta bi. Allah ji kan su Malam Na'ibi Suleimanu Wali, muka zauna aka baka suna nan dare aka bi sai da aka kai ga natija cewa wadda aka ɗauki ƙwanta ita ce uwar. In gado ne ita zai gada, kuma shi za ta gada. Wacce ta haife shi ba ita ce uwarsa ba. Ita wannan matsayinta uwar shayarwa. Al'ummu minar rada'ati, haramci na auratayya na waye duk shine i faru akan wannan. Amma asalin yin sa haramun ne, amma in ya afku to ga hanyar da za a fitar da hukuncinsa. To wannan shine gara da aka yi wannan tambayar. Eh, shine saboda abubuwa ne da shi da yawa. Idan aka ɗauki ƙwan mace, ɗa namiji ya ɗauko rai-rai ɗinsa, aka ba wa wata mace wacce ba mai aure ba, aka sa mata ta haihu, to ya zama shibuhu zina. Hukuncinsa kenan, shibuhu zina. Idan ko mai aure ce, mijinta ya yadda nasa ba zai iya karɓar haihuwa ba, a ɗauko na wani a sawa matarsa, ya shiga cikin hukuncin nikahul akhdani, ai nikahul istibda, ya zama istibda. Istibda'u shine auren da a jahiliya ake yi, idan mutum an ga wani mutum gwarzo, sai ya ɗau matarsa ya kai masa, ya dinga biyan buƙata, in ta samu juna biyu da shi sai a dada ita gida, sai ta haife masa ɗa ya sami irin wancan. To irinsa ne hukuncinsa. Daga shibuhu zina sai nikahul istibda'i, shi zai dinga faruwa idan ma'aurata suka yadda a yi wannan. In ba aure aka yadda a yi, shibuhu zina. Inda aure aka yadda aka yi, ya zama nikahul istibda'i, wanda duk shari'ar musulunci ta haramta su. Saboda haka musulmi za su yi sai su bi waccan hanyar kyakkyawa wadda shari'a ta tantance ta yadda da ita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.